أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. Bayan haka, 'yan uwa, muna muku barka da kasantuwa a cikin wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na abubuwan da ke faruwa a yau a wannan lokaci a Najeriya, wanda yake idan 'yan uwa na bin labarai a midiya za su ga abubuwan da ke faruwa a Najeriya na daga hukuma, khasatan a jihar Kaduna, wanda yake a hukuma ta farma 'yan uwa mabiya a Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wanda yake kotu ta ce yau za a dawo domin abubuwan da ke faruwa a baya wanda aka yi na gudanar da hukunce-hukuncen kotu. To yau 'yan uwa suna, ko in ce tun jiya suna yunkurin domin su zo su haɗu a zo a saurari abin da kotu za ta ba da umarni da kuma shaidun da aka buƙata. Sai hukuma ta Kaduna ta farma 'yan uwa da harbe-harbe da wasu abubuwa. Kamar dai da kamun dai mu je kai tsaye ga shirin, za mu so mu yi ma 'yan uwa bayani akan abubuwan da ke, ko kuma mutanen da za mu tattauna da su, su ne kamar su Barista Magashi. Barista Magashi, insha Allahu, idan har mun same shi a waya, to za mu buƙaci ya muna bayani akan abun da ya faru a kotu a yau. Bayan shi kuma muna tare da shi ma wanda za mu neme shi, Aliyu Tirmizi, Malam Aliyu Tirmizi kenan, wanda yake shi ma zai mana bayanin abun da, Malam Aliyu Tirmizi wakilin 'yan uwa kenan, wanda yake zai mana bayanin abin da ke faruwa jiya kenan da yau kuma abin da ke faruwa Kaduna na daga hukuma da ta ɗauki wannan irin matakin na kisan 'yan uwa da harbe-harbe. Da kuma kamun dai mu je kai tsaye ga shirin, kamar yadda aka saba cewa za mu je hutu mu dawo, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya da kuma sada ku da za mu yi da shi barista da kuma shi wannan Malam Aliyu ɗin. Da fatan 'yan uwa za su biyo mu a cikin wannan shirin namu na kai tsaye, za a kasance da mu. Ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare, zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, 'yan uwa, kamar yadda muka ce idan mun dawo za mu, idan mun samu shi barista, na'am, idan mun samu Barista Magashi za mu haɗa ku da shi domin ku ji bayanin abubuwan da ko wainar da ake toyawa a garin ko kuma a kotu kenan, insha Allahu. Ko kuma idan mun samu shi Malam Aliyu, wakilin 'yan uwa, Malam Aliyu Tirmizi, za mu haɗa ku da shi domin ya muna bayanin abun da ke faruwa da jiya da kuma yau a bisa hukuma yadda take kisan 'yan uwa a garin Kaduna. Kamun nan dai, yau dai in 'yan uwa na dubi ko kuma mutane na dubin bayani kamar yadda muka ce a media da kuma abubuwan da ke faruwa tun jiya na kisan 'yan uwa, wanda yake zalunci ne tsantsa gaba ɗaya, wanda yake hukuma take so sai ta share Shi'anci kenan gaba ɗaya, ko kuma in ce addinin Musuluncin, wanda yake kamar yadda aka sani sa su aka yi. Wannan ya yi daidai da kamar yadda aka sani abun da ke faruwa a irin yau 8 ga wata, ko in ce wannan ranakun na watan Shawwal, wanda yake aka je aka rusa kabarurrukan a'imma, ma'ana wanda suke a abin da makabartar Baƙi kenan. Wannan shine za mu ce ya jawo zalunci ne tsantsa. Dama an ce mabiya Shi'a, to lallai hakika sun shiga cikin Halin kakani kaye, ko kuma in ce kamar yadda Imam Ali ke cewa, dama duk wanda ya riƙe hanyar mu to lallai zai shiga uku. To insha Allah muna tare da Barista Haruna Magashi. Da fatan barista, muna muku barka da zuwa, ko in ce assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu, akan karɓa gayyatan da kuka yi na bayanin da za ku yi ma 'yan uwa a abubuwan da ke faruwa a, ko in ce a ƙwarya-ƙwarya kotu. Da fatan barista yana jin mu, muna godiya da shigowa da yake cikin wannan zauren. Barista, bismillah.
Assalamu alaikum, barkan ku dai.
Alaikum assalam, barka barista.
Na'am.
Na'am, ko za ku yi mana bayani abubuwan da ke faruwa a kotu, kamar yadda aka yi alkawalin cewa za a zo kotu yau za a yi bayani abubuwan da ke faruwa a tun baya da kuma yanayin hukunce-hukuncen da za su gabatar da kuma dai abun da suka ce za su yi a wannan ranar.
Na'am, to kaman inda aka sani, wancan zaman da aka yi ranar 21, a ranar 15 ga watan Mai, an kawo su malam kotu daga Abuja. To da aka kawo su kotu ɗin, an ɗaga kes ɗin zuwa ranar 21 ga watan Jun, yau kenan. To Allah cikin ikonsa da ya nuna mana yau ɗin kuma an je kotu ɗin. To abin da ya faru, shi ɓangaren lauyoyin gwamnati sun zo ƙarƙashin jagorancin Solicitor General na jihar Kaduna gaba ɗaya. Tare da sauran lauyoyi, su daraktoci da assistant daraktoci sun halarci kotun. Ta ɓangaren su malam kuma, Barista Femi Falana, senior advocate, shi ma ya halatta a ɓangaren kariya kenan, lauyan malam da malama. Da wasu lauyoyin kuma da suke ƙarƙashin sa. Sannan ka an kawo su malam da malama kotu ɗin sun shigo. To abin da ya faru dai shine sai aka zo da magana cewa shi alkalin ba zai samu zuwa kotu ba. Saboda a cikin satin da ya wuce ya samu hatsari a ciki a nan cikin garin Kaduna dai. Don haka ko ranar Litinin, Talata, Laraba da suka gabata ma bai zauna a kotun ba. Kuma yau din ya sa ran dai ya ga yadda jikin nasa yake, to amma dai bai samu damar, ya zama ba zai iya zuwa ya zauna a kotu ba saboda 'yan raunukan da ya samu a dalilin hatsarin. Don haka sai ya aiko ta hannun rajistarorin cewa a yi haƙuri saboda wannan uzuri, a ba da wata rana domin gabatar da ko ci gaba daga inda aka tsaya. Don haka sai bayan an tattauna tsakanin kowane ɓangare, sai aka aminta za a dawo kotu ranar 11 ga watan Julai, watan gobe kenan. To abin da ya faru kenan. To bayan nan an yi wa su malam bayani, kuma dai su malam sun ce to insha Allah Allah ya kai mu. To wannan shine dai abin da aka yi a cikin kotu din.
To da yake dai kaman dama yadda suka ce a baya, shi malam ko ya samu halartar kotun da kuma malama da kuma mutanen da suke tuhuma din, mutum ukun da suka, mutum biyu da suke, Sheikh Yakubu Yahaya da shi Malam Sunusin da aka ce lalle su ma ana tuhumar su din, ko dukansu sun samu halarta kotun?
A shi malam da malama da yake dama suna hannun jami'an tsaro, an kawo su kotu. To amma su lauyoyin gwamnati da ɓangaren kotu ɗin ba su kai wa Malam Yakubu Yahaya da Malam Sunusi Abdulkadir sammacin kiran kotu ba har yanzu. To wannan ya sa ba su halarci kotu ɗin batun da babu takardar kiransu da aka yi. Don haka da malam da malama ne kawai suka je kotu. Su Malam Sunusi, su Malam Yakubu Yahaya duk ba su je kotu ɗin ba saboda rashin kai musu sammaci. Na'am.
Na'am. To kenan su yanzu kamar yadda dai kuka gaya cewa tunda dai ba a tura musu takarda na sammaci ba da shi Malam Yakubu Yahaya da kuma Malam Sunusi, ya nuna cewa kenan sun janye ne, ko kuma dai a'a ba su bukatan cewa su halarci kotun, ko kawai sun yi watsi da maganan su, ko kuma dai kawai jita-jita ne haka kawai?
To lalle dai ba zai zama sun janye ba, tunda akwai sunansa a cikin cajin da ake yi, har yanzu ana cajin su kenan a kotu. To kuma a ka'idar shari'a ta laifi, criminal law kenan, idan ana tuhumar mutane sama da ɗaya, to dole sai ya zama na gaba ɗayansu sun halarci kotu, sannan ne za a iya ci gaba da shari'a ɗin. Idan an kula, har yanzu ba a karanta wa su malam cajin da ake yi masa ba, saboda ba zai yiwu a karanta caji ɗin ba sai idan su duka gaba ɗaya sun halarta, tunda su huɗu ne. To rashin kai musu caji ɗin, ba mu dai sani ba, amma dai muna ga sakaci ne ta ɓangaren su gwamnati ɗin kenan, tunda in sun so su kai masa caji, sun san inda suke, za su kai masa caji ɗin. Akalla za su kai su ce sun je sun kai caji, ko zuwan su ko rashin zuwan su kuma ya zama ba a hannun gwamnati ba. To amma tunda ba a kai masa caji ɗin ba, to lalle muna gani rashin kai sammaci ɗin daga ɓangaren gwamnati ne aka samu wannan baraka ɗin.
Na'am.
Afuwan, na'am.
Na'am. To kuma yanayin idan mun lura da abun da, ko in ce zama da aka yi ɗaya da na biyu duka, mun lura cewa, ko in ce mutane sun fahimci cewa ba su halarci kotun ba kenan. Da shi kamar yadda muka faɗi a baya, shi Sheikh Yakubu Yahaya da kuma Yakubu Yahaya da kuma shi Malam Sunusin, zama na farko ba su halarta ba, zama na biyu ma ba su halarta ba. To shi wannan me yake nunawa kenan? Ko kwata-kwata dai ina ga ba Na'am.
Dalilin rashin Dalilin rashin halartar su shine ai ba a gayyace su ba. Idan ya zama na ana cajin mutum a kotu, ai za a kai masa takarda, za a kai kofin caji din, sannan za a kai masa notice cewa ana neman ka a kotu ranar kaza ga watan kaza, saboda ana cajin ka da abu kaza, ga kwafi na caji din. Don haka sai mutum ya shirya sai ya zo kotu a ranar. To su maganar da ake, har yanzu ba a kai masa cajin ba, ba a kai masu sammacin kotun ba. Shine abin da ya hana su zuwa.
To kenan yanzu kamar dai a baya da kuka yi bayani, tambayar da na so in yi a baya kan yanayin shi zaman da aka yi, ko in ce shi alkalin da aka ce bai da lafiya, to ban sani ba ko akwai wata hanya wadda shi alkalin in har ya san ba zai halarci kotu ba, zai turo kamun ranar zama, zai iya turowa da cewa to ranar da za a zauna kotu dai alkali misali bai da lafiya ko ga wata matsalar da ke faruwa, kamun a ce, tunda kaga ai sai da aka halartar da su malam da malama kaga a kotun, sannan sai aka sanar da cewa alkali ba zai samu zuwa ba. Ba wata hanya dama a ka'idar abun nan doka cewa kamar ranar cewa a sanar alkali ba zai samu dama zuwa domin kada a halartar da su waɗanda ake tuhuma?
Akwai hanya. Idan alkali ya ga ko yanayin fiya ko rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan, ai zai ba da sanarwa cewa rana kaza ba zai iya zuwa kotu ba, don haka a ɗau mataki kaza da kaza. To shi wannan abin da suka faɗa, dalilin da ya sa ba a sanar tun da wuri ba shine ya sa ran cewa zai samu sauƙi wanda zai iya halartar kotu a yau ɗin. To kuma sai ya zamana har yau ɗin zuwa lokacin da saƙon ya zo bai samu sauƙin da zai iya zuwa kotu ɗin ba. To ina ga wannan shine dalilin da ya sa har sai da aka zo kotun sannan rajistarorinsu suka sanar da cewa ba zai samu zuwa ɗin ba.
To kuma sannan na'am, muna godiya sosai. Sannan kuma akwai misali, za mu iya cewa kaman a baya kiran da kuka yi cewa ya kamata a ce tunda yau ne zama na kotu, 'yan uwa su halarci gurin domin ya zamana a saurari karar da, ko in ce hukuncin da za a yi a kan su malam ɗin da malama. To ban sani ba ko yan uwa sun samu dama halartan wannan gurin, ko kuma mana sun karɓa kiran da kuka umarce su da su yi, ko kuma ba su samu dama ba.
Ita maganar da muka yi dama ba kira ba ne, ba umarni ba ne.
Na'am.
Abu ne muka gani cewa da a ce 'yan uwa za su iya shirya kansu a nutse a zo a yi zaman dirshan a eriyan kotu ɗin. Daga inda jami'an tsaro suka hana rufewa, to sai zamana an mamaye gurin, an zauna, an zo da fastoci, a yi ɗan slogan da sauran abubuwa. Abinda muka ba da shawara kenan, in za a iya shiryawa a yi haka ɗin. To da yake dai muna cikin kotu, amma ba na tsammanin an yi wannan ɗin, amma dai ina cikin kotu kuma daga inda aka Rufe hanya da nisa da kotu ɗin, don sai mutum ya yi tafiya sosai kafin ya kai inda kotu ɗin take. Don haka ba mu sani ba ko an yi ɗin, amma dai ba na tsammanin an yi, don ba mu ji an ce an yi ɗin ba. Sannan kuma hatta 'yan jarida da suka zo, manyan 'yan jarida na ƙasa duk da hadda na waje, ba a basu sun shigo cikin kotun ba, can bakin titi aka tsaye da su. Don jawabin 'yan jarida ma da shi Femi Falana ya yi a kan titi ɗin aka yi, ba a basu sun shigo cikin kotu ɗin ba. To da wahala a yanda ake tafiya a ce za su bar 'yan uwa ko su shigo cikin kotu ɗin, saboda matakan da suke ɗauka dai kaman wani shirin yaƙi haka suke yi su zo kotu da su malam.
To wannan me za mu ce, shi ke nuna cewa lallai 'yan uwan ɗin dai, kamar yadda kuka ce, sun amsa kiran, tunda kamar ba dama umarni ba ne, sun dai amsa dai su zo su ji a matsayinsu na malami haka, a matsayinsu na malami, malamin su aka riƙe da kuma uwar gidan shi. Wannan shi ke nuna cewa lallai sun amsa kiran daidai gwargwado. Da fatan muna godiya akan wannan gudunmawa da kuka bada. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya. Muna godiya sosai, sai kuma jiko na gaba insha Na'am, muna godiya sosai.
Allah.
Na'am, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, kada ku manta dai muna kai tsaye cikin wannan. Na'am, kamar yadda muka ce, barista ya kira, idan yan uwa na kallo, ya yi bayani akan abun da ko wainar da ake toyawa a kotu ko kuma wainar da aka toya kan yanayin hukuncin abun da ke gudana. Da fatan yan uwa suna jin mu kuma suna tare da mu a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, shirin mu na kai tsaye na abun da ke faruwa a Najeriya a yanzu. Na'am, barista, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. A nan gaba kaɗan idan mun samu shi Malam Aliyu, Malam Aliyu Tirmizi, ma'ana wakilin yan uwa kenan na garin Kaduna, shi ma za mu tuntuɓe shi mu ji abun da ke faruwa ko ya mana bayanin abun da ke faruwa a garin Kaduna, daga abun da ke faruwa tun jiya zuwa yau na abubuwan da ake cewa ana ta harbe-harbe ko kuma hukumar Najeriya tana ta kisan 'yan uwa da suke son su saurari abun da za a gudanar a garin Kaduna kenan ko kuma a kotu. Yan uwa, kada ku manta kuna tare da wannan tasha ta kusa Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shirin. Kamar da yadda muka ce, shi wannan al'amarin da ke faruwa a Zaria, ko kuma in ce afuwa, abin da ke faruwa a Najeriya mu gaba ɗaya a yau da ake ma 'yan Shi'a, kowa ya sani wannan al'amarin zalunci ne wanda yake da dai a ce za a yi adalci ko kuma za a bi yadda kotu ta yi umarnin cewa a saki malam, to da duk abin ma bai kai haka ba, tunda har kotu ta bada umarnin tun farko cewa a saki malam, sai zamana an yi jinkiri kuma ba su waɗanda aka umarta da su saki malam ba su saki ba. To shi yasa 'yan uwa suke ƙoƙarin su a matsayin an kama babban malamin su, kuma hadda mai gida, hadda uwar gidan shi da kuma sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Shi yasa suke ta muzahara domin a saki. Wannan shi ake ce muzaharar lumana kenan, domin an riƙe musu jagora kuma suna da haƙƙin su yi wannan, kuma dokar ƙasa ce. Da fatan yan uwa insha Allah kada ku manta kuna cikin wannan tashar. Wannan abubuwan da ke faruwa a Najeriya mun sani, kamar yadda muka fara magana kan cewa idan mun duba tarihi gaba ɗaya, tarihin musulunci da kuma tarihin ahalin gidan manzan Allah, ma'ana iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yadda aka yi musu, to wannan shi zai biyo mu da mu duba mu gani. Kamar yadda muka ce, wannan kwanaki ne wanda suke nuna musamman aka je a kabarin da ake ce ma Baƙi a Madina, aka rusa kabarurrukan a'imma shugabannin wanda yake manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ban mu tare da su, ya ce ga su su ne abun bi. Musamman wannan irin ranan ko ranakun aka yi wannan rushe-rushen, wanda yake mutum ya duba tarihi zai ga lallai hakika wannan al'amarin ya faru, kuma tarihi ya rubuta ya sajjala. Lallai a wannan al'amari ne na ban tausayi. To shi ne dai har ila yau, kamar da ake cewa tarihi shi ke maimaita kanshi duk yadda aka yi. Idan har kana bin wannan hanyar, hanya ce ta wanda Imam Ali yake cewa duk wanda ya riƙe wannan hanya lalle kamar ya riƙe garo shi ne, ma'ana kamar ya riƙe wuta ne. In ya saki wutan to zai zama ya huta da zafi, idan kuma ya riƙe zai riƙe zafi. To duk wanda ya riƙe hanyar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, to lalle ya riƙe garwashi, sai dai ya ta haƙuri, ya yi ta yunƙuri kuma ya ta juriya.
Da fatan 'yan uwa kada ku manta kuna tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa na shiri na kai tsaye. Yanzu muna tare da wakilin 'yan uwa Malam Aliyu Tirmizi, insha Allah zai muna bayani kamar yadda muka ce abubuwan da ke faruwa tun jiya a garin Kaduna da kuma yau abun da aka ce yana faruwa a garin Kaduna. Da fatan za ku saurari malam ya muna bayani. Assalamu alaikum, ala gafata malam. Assalamu alaikum. Na'am, ala gafata malam, muna muku barka da isowa a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Da fatan kila malam ko ya ji abin da muka ce na bayani abin da ke faruwa daga jiya zuwa yau a garin Kaduna, zai ma 'yan uwa bayani ko masu kallon mu domin su fahimci abin da ke faruwa, wasu kila ba su da labari. Na'am.
Kamar yadda aka sani, a jiya yan uwa musulmi almajiran sai na garin Kaduna da kewaye sun fito domin nuna rashin goyon bayan su da ci gaba da kare jagoran su da Zakzaky a kamar yadda aka saba.
Na'am.
Alhamdulillah, an fara a cikin tsari da nizami kamar yadda aka sani, kuma muna cikin tafiya ne cikin tsari da nizami.
Na'am.
Sai zamana.
Na'am. Na'am malam, ko kuna jin mu? Da yake ina ga yanayin sabis ɗin, ko dan za ku dan gusa daga inda kuke, kila ko sabis ɗin zai kiliya haka. Na'am.
Ina ce sai ya zama kamar yadda an ci gaba da a cikin tsari da tsari.
Na'am.
Kamar yadda aka saba. A cikin tafiya sai su a nemo su jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin su zo su ga cewa sun hana, wanda dama in dai ba su suka zo ba akan yi program wato kana a yi a lafiya a tashi lafiya. Amma duk lokacin da suka zo sukan kawo hadisi na wato jefa tear gas da harbe-harbe wanda za su taɓa kare.
Na'am.
Abin da muke shafi. Kuma alhamdulillah mun je muka muka tsara. Mun je Katsina ran about daidai nan kawai sai muka fara an jefa tear gas kamar yadda suka saba. Kuma mu ne ba mu da program ba har muka yi time muka gama program ɗin. A daidai lokacin kuma sun yi harbe sun harbe mutane da dama a ta ɓangaren cikin, wanda ya sa ina da an sa an harbe mutane 12 suna nan, sannan kuma sun kama mutane 11 a halin da ake ciki. Kuma alhamdulillah suna nan suna karɓar magani da suke a aka ba. Sannan kuma sai yau
Na'am. Na'am malam, salam. Na'am malam, ban sani ba ko kuna jin mu ko? Na'am, na ce kaman kamar yadda kuka faɗi, duk da yake murya haka kaman ba a jin ta sosai, yana ga kila yanayin matsalar sabis ne. To kamar yadda kuka ce an harbi mutum wajen 12, to kaman daga jiya zuwa yau ne ko kuma a'a jiya ne kawai aka harbi mutanen 12 ko kuma yau kaɗai ne?
Na ce ne kawai, wannan na ce ne kawai. Na yau babu tabbas, ba mu tantance iya mutane, amma akwai shahidai mutum biyu. Amma akwai da aka saka shi wani mu iya tantance bai muna ne bincike da mutane ko muna ne, amma akwai shahidai guda.
Na'am, ga bayanin da kyau, kuma bayanin yana so ya zama na 'yan uwa sun fahimce shi sosai, kuma yanayin sabis ɗin waya ina ga kamar yana da matsala, da yake masu kiran za su yanke daga baya sai su sake kiran insha Allah sai domin a ji ku da kyau. To kada, na'am. Wannan shine, ko in ce malam ne, Malam Aliyu Tirmizi, wakilin 'yan uwa na garin Kaduna, ya fara mana bayani akan abin da ya shafi abubuwan da ke faruwa a garin Kaduna, wanda yake tun jiya kamar yadda muka sani, kamar yadda ya ce ana ta harbe-harbe har zuwa yau. To da a ce mun ji ko kuma kiran da aka yi mishi ta yi daidai, to insha Allahu zai zama 'Yan uwa sun ji ko sun fahimci abin da ke faruwa da kyau da kyau. Amma kamun a same shi da kyau, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu je hutu mu dawo. Idan mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan kada kamin mu same shi ko kuma shi a malam ɗin wayar tashi ta yi kiliya. Da fatan yan uwa kada su manta suna cikin wannan shiri na Alwilaya TV Hausa, shiri na kai tsaye, abubuwan da ke faruwa a Najeriya ko a garin Kaduna, wanda ni Yusuf Yahaya Muhammad ke gabatarwa. Yanzu za mu je fasila mu dawo. Idan muka dawo ko kuma kamun mu same shi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a kasance da mu. Ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta.